Turanci. Jawabin da nake so dama, saƙon da nake so in isar. Kun ga wannan abin da ya faru a yankin Delta, abin mamaki. Delta, wai an samu wasu mutane sun fito suna celebrating wani al'ada ce, shine idan aka fito aka fara yin al'adan, maza ne za su fito ranar, duk macen da ta fito sai an mata fyaɗe. Shine haramun ne mace ta fito a ranan ta yi yawo a gari. Shine yanzu aka nuno bidiyon yadda aka sa wasu mata a gaba ana ƙoƙarin yi musu fyaɗe, wanda gwamnatin jihar ta yi ɗauki mataki, ta bayyana abin a matsayin ta'addanci, ta bayyana abin a matsayin cin zarafi, kuma muna jinjina mata akan haka. Amma fa abin da zai baka mamaki, me kake tsammanin da musulmai ne suka yi haka? Da yanzu ana ta zagin addini. Kawai an ruwaito cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya aure Aisha tana shekara 6, ya tada ita tana shekara 9 misali. Wani ruwaya shekara 7, tana da shekara 9, ya aure ta shekara 7, tana shekara 9 ya tare da ita. Aure fa ake magana, amma duk sun zagi musulmai, suna ta mana isgilanci game da wannan. Amma ana iya samun hanya ta fara karuwanci a wannan shekaru, wannan ba matsala ba ne. Yanzu gashi nan, me kake tsammanin musulmai ne suka yi wannan? Da yanzu sun cika ƙasar nan da zage-zagen addini da ƙoƙarin ganin sun ruruta wutan ƙiyayya tsakaninmu. To shi yasa muka ga cewa irin wannan abin ya faru, ya kamata mu fito mu ba su martani, mu tabbatar musu cewa addinin su shi ke tattare da duk abin da suke zargin addinin musulunci da shi. Addinin musulunci da Hizba, wanda Hizba ta kafa ne ƙarƙashin shari'a, duka tana fada da irin waɗannan abubuwan da ake yi, wanda ba wanda zai ce wannan abin ya yi kyau, kuma duk sun gani sun ƙi yin magana a kai. Amma ana ta yadawa cewa to gashi nan. Amma me kake tsammanin inda wasu musulmai ne suka yi wannan abu? Ko da ma misali ba da sunan musulunci suka yi ba, sai an zagi addini. Yanzu ga wasu suna ta'addanci, suna ɗaukan makami, suna kashe-kashen kowa, sun ma fi kashe musulmai yan uwansu. Amma kaga abin suna danganta abin zuwa ga addinin musulunci. To saboda haka wannan shine adalcin da muke so ya zamanto cewa tsakanin mu mu al'ummar Najeriya, mu zama masu yi wa juna adalci. Amma irin wannan abin ya faru, amma kaga kowa ya shiru. Da wani addini ne, mu daina neman kurakurai da za mu dinga danganta kanmu don mu ci mutuncin wani addini da shi. Babu addinin da ya yarda da wani abu makamancin wannan, mu mun sani. Amma wanda suka yi abin nan kiristoci ne, duk da ba sa representing ɗin kiristanci wato. Amma me, mu muna da adalci da za mu ce ba addinin kiristanci ya koyar da haka ba. Kai ko baka da adalci da zaka ce ba addinin musulunci ya koyar da Boko Haram ko kuma banditry ko wani makamancin wannan ba. Kai dai damuwarka ka bata musulunci suna, kuma kana da babban aiki a gabanka. Musulunci ya yi gaba kuma zai ci gaba da yin gaba. Muna fata ku gane wannan abin da kuke ba daidai ba ne. Saboda haka ba za ka taɓa samun wani abu makamancin wani abu musulunci ba, saboda mu addinin mu addinin sarki ne, addini ne da yake da girmama mutane, da yake mutunta mutane, ba addinin da yake cin mutuncin mutane ba. Ba ka taɓa ganin wannan da lalacewar musulmi ya wannan, saboda ba al'ada ba ce mai kyau a ce a zo a dinga raping ɗin mata, ana abubuwa makamancin wannan. This is out of control and this is out of sense. This is senseless. This is so rubbish. So da haka ya kamata mu san me ya kamata mu yi. Allah ta'ala muke roƙo ya kare mu, ya kare mana imanin mu. Wallahu ta'ala. Bayan haka yan uwa, muna ci gaba da sanar da ku game da ci gaban ayyukanmu da muka fara tun kafin azumi, ko mu ce dab da azumi, shine aikin ginin makaranta da muka fara, wanda zuwan azumi ya sa muka dakatar da aikin ginin makarantar, muka ce sai bayan sallah. So in Allah ya da sati mai zuwa za mu ci gaba da wannan aiki kamar yadda aka saba. Kamar yadda kuke gani, muna da plan ɗin hoton makarantar da mun sha nuna wa mutane da kuma yadda aikin ya fara. Za a yi hawa ɗaya, sannan kuma akwai wajen kwana wanda muke sa ran insha Allahu ta'ala zai zamana cewa akwai bodi. Nan gaba zai zamanto cewa za mu iya yin bodi a wajen da masu haddan Ƙur'ani, irin wanda ake shekara ɗaya yaro ya haddace Ƙur'ani. So muna ƙara kira zuwa ga mabiya masu kallon karatukanmu da masu kuma kishin addini, masu so kuma su saka hannun jari a cikin lahirarsu, su samu rabautuwa duniyarsu da lahirarsu, su kuma samu sadaka jariya, su saka hannun jarinsu domin ci gaba da wannan aiki. Hawa ɗaya za mu yi, ba ƙaramin aiki ba ne wannan. Kun san idan abin da aka ce gini hawa ɗaya za a yi, da mun so mai hawan ya fi haka, to amma za mu so mu ɗauki abin da ba za mu iya ba, ko kuma mu ɗauki abin da za a ɗau lokaci ba a gama ba. Shi yasa muka zaɓi mu hawa ɗaya, wanda dan gaba insha Allahu ta'ala muna sa ran mun ƙara samun dama za mu sake faɗaɗa abubuwan. Amma dai for now, for beginning, za mu fara da wannan hawa ɗaya insha Allahu ta'ala. Kamar yadda mutane da dama sun taimaka, amma dai ayyukanmu na azumi, ciyar da marayu.
gajiyayyu da kuma aikace-aikacen tafsiri da masu kula da shi, shi ya dakatar mana da wancan aiki saboda ba za mu iya haɗa abin biyu mai shi lokaci guda ba. Sai muka ce za mu aje shi aikin ginin zuwa bayan sallah, sannan sai mu zo mu ci gaba. Akwai mutanen da dama da suka yi alƙawarka amma ba su kai ga cikawa ba. Akwai wanda kuma sun cika gwargwadon abin da suka samu, kuma insha Allah ta'ala da shi za mu ci gaba da wannan aiki bayan sati mai zuwa insha Allah ta'ala. Muna fata Allah ta'ala ya bada ikon taimakawa. Wanda ya san yana da wani mutum babba da ka sani cewa zai iya ɗaukan ayyukan alkhairi irin wannan yayi, ko ya ɗauki nauyin ginawa gaba ɗaya, ka san shi, to ya kamata ka tura mashi wannan bidiyon ya gani, ya taimaka ya saka hannun jari domin ganin an ɗauki nauyin irin wannan makaranta baki ɗaya. Amma ba laifi taro sisi ma, haɗin kanmu ta fuskan, tunda haɗin kanmu ne yasa aka fara aikin, aka kai wannan mataki na haƙa foundation da kuma fara ɗora tubalin buro da kuma samar da me sunan shi, ga yanan da suna, borehole a wajen. So muna fatan Allah ta'ala ya mana tawfiki ya datar da mu. Kuma duk yankin wajen da ba makaranta sai wannan ƙwaya ɗaya. Wato guraren da wannan unguwa da ake gini ba makaranta. Duk in za a tafi makaranta sai an shiga gari. Wato an harba wata unguwa kenan a cikin yankuna. To shi yasa na ga filin da nake da shi a wajen ya kamata ya sacrificing kuma nemi taimakon mutane a zo a yi wannan aiki tare, mu gudu tare mu tsira tare. Wanda suke so su ci gaba da taimakawa, ga account number mu kamar haka: 0009899393, Asadul Islam Da'awa Foundation, sunan bankin Jaiz Bank, 0009899393, Asadul Islam Da'awa Foundation, sunan bankin Jaiz Bank. Wanda yake so ya nemi ƙarin jawabi a wajenmu zai iya tuntuɓa ta ta WhatsApp ɗina 090 31 69 24 24. Kai magana ta WhatsApp, insha Allah ta'ala 24 hours muna duba za mu amsa. Allah ta'ala ya karɓa mana. Wanda suke wajen Najeriya, wanda su kamar mutanen Nijar da sauransu, su suna yawan amfani da Nita. To duk wanda yake so ya tura kuɗinsa ta Nita, to shi ma yana iya amfani da namban nan ta WhatsApp ya mana magana, sai mu tura mashi da namban Nitan, sai ya wato ainihin tura abin da zai iya turawa. Muna fatan alkhairi gare ku da duk wanda suka bada gudunmawa. Allah ta'ala ya sanya a mizani. Akwai wata Hajiya Zainab ta bada kayan marayu a raba. Ina ji ana sauran kwana 2 sallah, shekaran jiya kenan mun rarraba da kuma gajiyayyu. Alhamdulillah, Allah ya saka mata alkhairi. Ita ma ta ce za ta sa hannun jarinta a cikin wannan gini na makaranta. Allah ta'ala ya bada, biya musu bukatunsu baki ɗaya. Allah ta'ala ya faranta muku kamar yadda kuke farantawa addinin Allah. Allah ta'ala ya ninninka muku dukiya kamar yadda kuke bayarwa. Insha Allah ta'ala za mu ci gaba da wannan aikin ba tare da tsayawa ba tunda azumi ya wato ainihin shuɗe. Allah ta'ala a'lam. Allah ya karɓa ayyukan mu. Idukum mubarak, taqabbalallahu minna wa minkum salihal a'mal. Bari maimaita da Hausa tunda wasu na san ba sa jin Turanci. Sunan account number shine 0009899393 000, ina maimaitawa, 9899393. Yawa, shine account number na wato ainihin sunan wato ainihin bankin Jaiz Bank. Sunan account ɗin Asadul Islam Da'awa Foundation. Number da za a same mu ta Hausa shine 09031692424, insha Allah ta'ala. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. I hope you people see what happened in Delta. Many Christians came out celebrating, chasing women, raping them, disgracing them in the name of festival. They call it raping festival. Raping festival. Put it in bracket. I know you see it, but you won't say anything about it because why? Why? Do you know why? You don't know. You won't say anything about it. Do you know why? The reason, because they are not a Muslims community. Because those people that commit this kind rubbish, this kind crime, they are not Muslims. That is why you remain silent and you refuse to say anything and you refuse to condemn it. If those people are Muslim, this story will run all over this country. This is the kind of people that we are living together in this country, that we are calling ourselves Nigerian.
We are not Nigerian because we don't have peace and unity between us. Why? Because everybody love or like to cover his crime, to cover his religion mistake, mistake that came from his religion or tribe or any part of this country. If those people that commit this first raping festival are Muslim, what is your perception? What do you expect? What kind of justice you expect from those people? That is why we establish Sharia, because we can't find this kind of rubbish in Islam religion, because we can't tolerate this nonsense, because we follow our religion, the rules and regulation of our religion, because our religion taught us how to live in respect, how to respect people, how to respect women, how to respect each other, how to protect women, not to rape them, because we know what we are doing, because our religion is a pious religion and is a very respectable religion, because that is the reason most of our state, Katsina, Kano, establish Hisbah, because this is one of the duty of Hisbah to fight against raping, against disrespect, against arrogance. This is the duty of Hisbah, that you are fighting against them. You are insulting Muslim for establishing Sharia or establishing Hisbah. Look what happened in Niger. The Christian Association, that is CAN, write petition to the governor of Niger to stop establishing Hisbah in Niger State. Why? Because they don't know the duty of Hisbah, or selfishness prevent them to know the duty of Hisbah. Did you know the duty of Hisbah is to prevent this kind of crime, raping, adultery, fornication, drinking alcohol? All this is against Christianity. It's unlawful in Christianity religion. But you keep fighting, insulting, criticizing the Hisbah and the Sharia. Why? Because you don't know the Sharia. All Sharia is about to prevent people from committing crime, any type of crime that you know. That is, Sharia is fighting against it. Is fighting against it. And any kind of kindness that you know, Hisbah is promoting it, and Hisbah is promoting it, and Hisbah is used to empower people and ginger people to commit it. This is the duty of Hisbah. But any place that, because all of you, you know that this is out of sense, it's rubbish, and it's not fair. So when we establish Hisbah to stop it, you start saying we are trying to Islamize the country. You're supposed to make justice. When we want to speak, please try to make justice in your statement so that we can respect each other, we can empower each other to fight against crime, all this kind of rubbish that going around this country. So we're supposed to know that this is not fair. And I know me, I read many verses in Bible, and I know Christianity very well. This is not the teaching of Christianity. Stop looking for a single mistake from any religion.
so that you can damage the image of that religion. This is not fair. Before you criticize Islam and insult Muslim, please go and read what is Islam, what is Sharia. Sharia is about protecting people wealth. That is why Allah say, "As-sariqu was-sariqatu." Whoever stole somebody properties, his judge is about to cut his hand. And Sharia is about to protect people chastity, protect people family, and protect women, protect children, anything that you know, any good thing that you know, Sharia trying to protect it and ginger people to do it and empower people to promote it. This is Sharia law that you are fighting against it. May Allah subhanahu wa ta'ala forgive us.